Baba Suda, Sarkin Labari.
Wani ɗan Adaidaita Sahu ya yanke jiki ya faɗi rai a hannun Allah, sakamakon wani irin kamu da aka yi zargin ‘'yan karota sun masa.
Dama ya fara kuka already, haka dai ya faɗo, baya iya magana, baya iya tashi, baya iya komai, ana tunanin ma zai iya mutuwa dai a wajen dai.
Tabɗijan, shi kuwa wannan ɗan Adaidaita Sahu me ya yi wa ‘'yan karota haka, kuma ya aka yi daga ƙarshe? Wani matashi da aka yi zargin ya saci babur ya gudu gyatuminsa ya ɓoye shi, da ya ji an kama gyatumin nasa an kai shi kotu ya kai kansa.
Kamar yadda ɗan na yake faɗa, abokinsa ya goye shi ya karɓo mashin na Opel ɗin nan irin wanda ake mai roba roba, ya goye shi suka tafi, ya ce zai je ya raka shi gidan mahaifiyarsa a Hotoro.
To, ko da ya kai kan nasa ɗin ya aka yi da su shi da gyatumin nasa gaba ɗaya? Shi kuwa wani da aka yi zargin ɗallaɓa ne a kan kwana, yana fizge wa yara kuɗi idan an aike sa unguwa su koma gida suna tarintima kuka, yau dubinsa ta cika an kama shi.
Yara nake ƙwace kuɗi 500, 1000. In na kwata abu nake siya wiwi, madara, sholi. Eh wallahi oga.
To, ko ya aka yi ya faɗa hannun kuma ya aka yi da shi, a hannu guda kuma, tun bayan da makarantar Darul Hadith ta ƙi karɓar fitacciyar da ta yaɗa al'amuran nan a shafukan sada zumunta Sadiya Haruna ta ba ta kwas ɗin ilimi da tarbiyya na watanni 6 a harabar makarantar saboda dalilai. Hukumar gidan yari sun ce a ba su a bar su tasu ce su suna da gurinta.
Ɗauri ne aka yi mata, domin alƙali lokacin da ya furta ta shiga ɗauri, wanda mu a dokar shine za mu karɓe ta za a.
To ma jiya za su yi da ita ɗin idan sun karɓe ta. Akwai kuma ci gaban rahoton kimiyyar duniyar bil'adama. Duka dai a cikin shirin na wannan rana ku dakace mu. Mai sauraro, Assalamu alaikum, wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ne ke muku sallamar, ta cikin wani sabon shirin na Baba Suda a wannan rana ta Laraba, laƙabin ta bawa ranar samu. Ko da dai wasu sun ce Juma'ar da za ta yi kyau tun daga Larabar ake gane ta, wanda mu ma kuma alamu suka nuna cewa shirin namu na Larabar zai mana kyau, amma dai gabanin mu nutsa cikinsa, bari mu yaya labulansa da karatun labarai a taƙaice.
Gwamnatin jihar Plateau ta tabbatar da kama mutane 10 da ake zargin sun kai hari yankin Yalwan Zangam da ke arewacin jihar a jiya Talata. Gwamnan jihar Simon Lalong shi ne tabbatar da hakan ta cikin wata sanarwa da ya fitar mai ɗauke da sa hannun daraktan yaɗa labaransa Mancham Makut. Hukumar lura da yanayi ta ƙasa NIMET ta yi gargaɗin cewa akwai yiwuwar sake samun ambaliyar ruwa nan da kwanaki 3 masu zuwa. A wata sanarwa da ta fitar, hukumar ta ce ana fargabar samun ambaliyar a wasu jihohi 32 na ƙasar nan. Daga cikin jihohin sun haɗa da Kano da Jigawa da Kaduna da Bauchi, sai kuma jihohin Sokoto, Kebbi da Zamfara. Wani malamin addinin Musulunci da ke nan Kano, Umar Modibo Jar Ƙasa, ya ce rashin sauke nauyin da ya rataye akan iyaye na taka rawa wajen lalacewar tarbiyyar 'ya'ya mata. Munira Sulagarko daga sashen labarai.
To daga karatun labaran sai kuma jakadiya Salma Hamisu Musa, ɗauke da wasu daga cikin saƙonnin ra'ayoyinku da kuka turo a kan jigon rahotanninmu na jiya, wanda ya kalli batun yadda makarantar Darul Hadith ta ƙi karɓar Sadiya Haruna saboda dalilai.
Za mu fara da saƙon Umar Tana inda yake cewa hakan ma hukunci ne, Allah i baki iko Sadiya, saƙo daga Aliyu Salisu. Sadiya Haruna Allah i ganar da ke, saƙo daga Abba Top, ai mata hukunci daidai, saƙo daga Mariya Garba. Ke duniya ina zaki da mu, saƙo daga Abdullahi Unguwar Rimi. Shi kuwa saƙon Isiya mai shadda cewa yake Darul Hadis Allah ya ƙarfafa, to Allah ya kyauta, saƙo daga Sadiya Rabi'u Ja'ir. Sadiya Allah ya shirye ki, saƙo daga Khadija Rano. A kai ta gidan gyaran hali, saƙo daga Hamisu Captain. Allah ya ganar da mu, saƙo daga Alim Mama. Kotu ta yi daidai, saƙo daga Yahaya Abdullahi. Allah ya shirye ki amin, saƙo daga Hawwa'u Salisu. Masu turo da saƙonni muna godiya.
To, kafin mu rufe gaɓar zancen Sadiya Harunan a yau mu je kan jigo, bari kuma mu ji yadda bayan da makarantar ta Darul Hadis ɗin ta ƙi karɓarta ta ba ta kwas ɗin ilimi da tarbiyyar na watanni 6 saboda dalilai. Ita kuma hukumar gidajen yari ta bakin mai magana da yawunta a nan jihar Kano, DSC Musbahu Lawan Ƙofan Nasarawa, ta ce a ba su a bar su ta su ce su suna da gurinta.
Ita Darul Hadis ta yi abin da ya dace don ba za a sakar mata maciji a yayi ba. A dalili kuwa shine ɗauri ne, wato ɗaurin talala, non custodial ɗauri ne aka yi mata, domin alƙali lokacin da ya furta ya ce na ɗaure ki kaza, to ta shiga ɗauri, wanda mu a dokar shine za mu karɓe ta. Duk an ɗan samu wato yar gaba ce, mu ba a sanar da mu ba, barantana jami'an mu su je kai wanda za su karɓe ta su ci gaba da yanda doka ta ce. Amma a yanzu insha Allah jami'an mu za mu karɓe ta, za a kawo ta wannan sashi na ɓangaren ɗaurin talala.
To, ko idan sun karɓo ta ɗin ya za su yi da ita?
Za a kirawo wanda za su tsaya mata, wanda idan ko da ta gudu su za a kama. Wannan shine ka'idar, mutane su fahimta. Ɗauri ne, a ɗaure take, za a ɗora ta akan sharaɗi na abin da alƙali ya ce, wanda idan ta karya wannan sharaɗi to shine za a sanar da alƙali, sannan kuma a kai ta wancan gida, gidan ajiya da gyaran hali, ta je ta ci gaba da zaman sarƙata saboda ta ƙi bin umarnin da aka ɗora ta akai. An yi wannan doka ne domin a rage cunkoso a irin wannan gidaje namu, kuma masu ƙananan laifi ba sai ka haɗa su da masu muggan laifi ba.
To, fatan mu dai ilimin da tarbiyyar wata 6 su gyara Sadiya Haruna, wataƙila ma ko kaji tana yin tafsiri, wai da an sha fatawa. To yanzu kuma sai jigon rahotannin ma yau, wanda zai kalli batun yanda wani ɗan Adaidaita Sahu ya yanke jiki ya faɗi rai a hannun Allah, sakamakon wani irin kamu da aka yi zargin ‘yan karota sun masa, tabɗijan. Shi kuwa wannan ɗan Adaidaita Sahu me ya yi wa ‘yan karota haka, wani ganau ya yi bayani.
Wani ya sauke a danja a yadda yake cewa shi bai ma san ya sauka ba, ya sauka yana ce mai kai ya sauka ya sauka. To ina jin ko wani ne ya ɗoro mai shi dole sai ya kai shi ofis. Shi wancan sai na ga yana ta magiya haka, Direban mashin din yana ta magiya.
Shi waye yake magiya?
Sai na ji wancan yana nuna mai shi lalle ina bai yadda ba. Na ga ya tattaro cinikin sa zai ba wa ɗan karo ta iya cinikin da yayi. Sai na ji iya kamar zagin sa yana shi ba zai yadda ba. Shi direban sai yake nuna mashin din ma ba mai, dan a lokacin tsayawar su ma ashe wai mutuwa yayi. Sai na ga ya kira mai mai ya karɓi rabin kwata, shi ɗan karota din sai ya zuba a mashin din, shi dole sai ya kai shi ofis. Jiyo da zan yi ya samu rashin lafiya haka, dama ya fara kuka already.
Shi wane ne?
Shi direban mashin din. Haka dai ya faɗo, akwai kwata a kusa da wajen, har ya faɗa kwatar. Ana tunanin ma zai iya mutuwa dai a wajen dai. Baya iya magana, baya iya tashi, baya iya komai. Sai aka ɗora shi a mashin tun ba a san yan uwansa ba, kuma ba shi da waya, ba a san daga inda yake ba. Muka ce kai ya mutu a nan wajen sana'ar mutane. Bakanike ɗaya sai ya ja mashin din, sai muka ce a mayar da su can gun ogansa wanda ya ɗoro mai shi, tunda ofis zai kai shi, ina jin shi wannan mashin ne. Muka ce su koma can a kai shi asibiti a san yadda za.
To shi ma dai wanda ya tuƙa baburin mun magana da shi.
Ni na ja a daidai sahun, ni baka nigen nan. Da na ja a daidai sahun na je na kai can gurin, sai na tsaya da suka dinga cewa ai wannan farfadiya ce, waye waye, wai lafiyar ƙarya ce, an sake ka gashi kawai. Ni kuma na ce to ai ku da ke ku jami'ai ne, ku ne ya kamata mu je mu kai shi asibiti, tunda dole ku hukuma ce, ku duk inda muka je dole za a karɓe ku. To wa na ga yana zazzalle mun, na ce to tunda ku kun kama shi kuma ga abin da ya same shi, kawai na rabu da su na tafi.
To mun dai dangana har zuwa wajen da aka sauke wannan ɗan Adaidaita Sahu inda aka yi wannan kamu ƙarƙashin gadar kwari. Amma sai muka tarar ‘yan karotan sun tafi da shi asibiti, Da muka bi su kuma sai muka yi saɓani sun dawo, bayan da muka samu bayanai kan cewa an rubuta masa allurai ba kuɗin siye, sai madara aka ɗura masa ya ɗan sha kaɗan ya farfaɗo, su kuma ‘'yan karotar suka sallame shi, ya lallaɓa ya ja baburin nasa ya kama gabansa babu sauran kyas, tun da dai haka ta kasance, kuma kan batun mun tuntuɓi hukumar karotar, ta kuma ce za ta bincika, amma sai dai har kawo yanzu ba mu ji martaninta ba, ko wataƙila binciken ne bai kammala ba, amma kafin su kammala, mu bari mu leƙa kasuwa mu ɗauko talla.
Sabon shirin samun rancen kuɗi na Narsal Agnes ƙarƙashin bankin CBN an bullo da shi ne don ƙarfafa masu ƙanana da matsakaitan sana'o'i da bunƙasa harkar noma da masu shirin fara sana'o'i. Kamar yadda shirye-shiryen baya suka yi nasara na ba da bashi da tallafi a lokacin barkewar annobar COVID-19. Sabon shirin samun rancen na Narsal ya tanaji samun rance na sama da naira miliyan 3 ba tare da ba da kadara ba, wadda za a biya a tsawon shekaru 7. Shiga cikin shirin ba da horon na kwanaki 5 tare da kamfanin Rip African Initiatives don samun sanin gudanar da sana'o'i 10, za a biya naira 10,000 kacal don samun horon kan sanin dabarun noman zamani ƙarƙashin shirinmu na koma noma, wato Back to Agro. Za a iya samun horo ta kai tsaye a ofishinmu mai lamba 40 Dan Marke, kusa da Stanbic IBTC Bank, daura da NNPC Depot da ke Hotoro, Kano, ko a kira 08066019891 ko kuma 08083325173. Ƙudirin Rip African Initiative ne na ƙarfafa muku gwiwa.
Kai, alhamdulillahi, wannan makaranta ta Ummi Academy yara na suna ƙoƙari a cikin ta.
Maman Safiya, wata makaranta ce kuma Ummi Academy?
Ai makaranta ce da ake koyar da ilimin addini da na zamani, gashi yaran ki su koyi tarbiyya.
Bar buraza ya dawo dan ni matan za a mayar min da yara.
Zainabu Abu, kwantar da hankalinki, yanzu haka Ummi Academy sun buɗe ɓangaren gaba da firamare, watan secondary school. Wannan haka yake, ina iyayen yara, maza ku garzaya Ummi Academy da ke kwanar Ganduje
domin siya wa 'ya'yanku fom ɗin gaba da firamare, wato secondary.
Sun fara sai da fom ɗin, kuma fom ɗin ƙayyadajje ne, don haka ku hanzarta zuwa Ummi Academy domin samar wa 'ya'yanku gurbin karatu.
Kwarai kuwa, idan gari ya waye dukan duhu na yayewa. Ummi Academy mun samu damar buɗe Ummi Academy Secondary School, mun fara ɗaukan ɗalibai.
Makarantar Ummi Academy na nan a Sharaɗa kwanar Ganduje, rukunin masana'antu na uku.
Dan neman ƙarin bayani 08030767324 ko kuma 08069628589.
Ummi Academy, Nursery, Primary ga kuma Secondary.
Sai kun zo.
Marabanmu. To nan kuma wani ne da ake zargin ɗallaɓa ne a kan kwana ya fuzge wa yara kuɗi idan an aike sa unguwa, su koma gida suna tarintima kuka. Yau dubu ta cika an kama shi, kuma bayan ya je hannun kwamandan bijilante ɗin da suka yi kamun na unguwa uku ‘'yan awaki, Adamu Abubakar Fiya-fiya, ya ce da aka fara bincike sai aka gano ashe ma har akwai lokacin da ya so ya kashe wani aure saboda tsabar ƙwacen.
Kwanaki ma akwai mutum da ya su ma ya saki matarsa wallahi saboda irin wannan, ko kuma ga iyayen yara su ta dukan yaro. Idan ya yaro ya rugo gida ya ce kuɗi sun faɗi, a daina tura shi a ce duk inda zaka nemo min kuɗi na je ka nemo, ko kuma a'a yaro an fuske mai kuɗi a ta dukan shi. Kuma su wa'annan azzaluman sun san hanyar da za su bi su zalunci, akwai su suna nan ba ba su nan ba. Sai dai Allah ya ta ba mu nasara akan wannan nasarar da muke samu na kama wa'annan yara. Kuma jama'a su ci gaba da mana addu'a, domin kaga yanzu wannan abin da ya faru gashi dai ya tara yaron, kuma iyayen yaron kwanaki duk sun kawo mana korafi a wani lungu yake fakewa a daidai yan awaki, wani zubin ma sai su ce yana musu dan barazana da wuka, wani zubin kuma su ce ya bi su da gudu sai fincike kuɗin sai ruga a guje, wani ma da kyar aka samu abin da za a samu a ce fa nan babu shi, kuma zai je ya samu kuɗin ya ƙwace ya je shaye-shaye da su a banza. Matakin da za mu ɗauka, za mu kai shi police station.
To kafin a kai shi wajen ‘'yan sandan dai, jakadan labarin, Abba Ibrahim Lafazi ya ce sai da ‘'yan bijilante ɗin suka yi masa tambayoyi.
Kai, ya sunanka?
Sunana Mahmud Abdullahi.
Kai dan wace anguwa ne?
Dan nan filin kashu ne.
Me kai aka kawo ka nan?
Yara nake ƙwace kuɗi.
Nawa kake kwacewa nan yaran yanzu?
Yanzu 500, 1000.
To in ka kwata me kake yi da kuɗin?
In na kwata abu nake saya, wiwi, madara, sholi.
Eh?
Eh wallahi oga.
To sai mu ce Allah Ubangiji ya shirya, amin. Ko da dai shi kuma wani matashin da aka yi zargin ya saci babur ya gudu gyatuminsa ya ɓoye shi, da ya ji an kama gyatumin nasa an kai shi kotu, shi ma ya kai kansa. To, ko da ya kai kan nasa ɗin, ya aka yi da su shi da gyatumin nasa gaba ɗaya? Jakada Abubakar Sabo yana da ci gaban labarin.
Kotun dai ta shari'ar Musulunci da ke PRP kwana 4, ƙarƙashin mai shari'a Isa Rabi Kademi, ta sallami mahaifin matashin da suna Siraka Muhammad, mazaunin unguwar Kurna Gobirawa. Da fari dai an zargi ɗan nasa Abubakar Siraka da aikata laifin cin amana da ɓarnatar da dukiya, bisa cewar ya salwantar da babur ɗin abokinsa, kuma tun a wurin 'yan sandan CID aka saka shi a hannun beli, inda mahaifin nasa ya karɓe shi. Sai dai kuma lokacin da ya kamata a ce ya dawo da shi, aka zargi cewa ya ɓoye shi. Hakan ce ta sa 'yan sandan suka gurfanar da shi da tuhumar ɓoye mai laifi. Sai dai ɗan nasa ya bayyana a kotun, daga nan ne kotun ta sallame shi. Bayan ɗan sanda mai gabatar da ƙara a kotun, wanda ya fito daga sashen binciken manyan laifuka da ke Bompai, Detective Ali Abidin, ya karanta masa kunshin tuhumar da ake masa. Shi kuma ɗan nasa, kotu ta umarni da a mai da shi sai CID domin ci gaba da bincike. Bayan fitowa da kotun, banzanta da mahaifin.
Abokinsa ya goye shi ya karɓo mashin na Opel ɗin nan irin wanda ake mai roba roba, ya goye shi suka tafi, ya ce kamar yadda ɗan na yake faɗa cewa zai je ya raka shi gidan mahaifiyarsa a Hotoro. To kuma ainihin sai daga baya wai ya tsaye da shi a kasuwa, ya ce ya tsaya, ya tsallaka yana zuwa, kuma ya je ya sayar da mashin ɗin, ya dawo shi abokin nasa. To da ya sayar ya kawo 500, ya ce je ka gida, kamar yadda Abubakar ɗin yake gaya mu.
Daga dai kotun, shi ma matashin nan Abdulkarim Ali, ɗan unguwar Gyaɗi-Gyaɗi, da ake zargin ya caka wa abokinsa wuƙa har ma ya zama sanadin guntulewar hannun nasa, ya gurfana a kotun da tuhumar aikata laifin tsoratarwa da samar da mummunan rauni har ma da yunƙurin aikata kisan kai, laifukan da suka saba da sashi na 397 da na 247 da kuma na 230 na kundin Penal Code. Kuma ko da ɗan sanda mai gabatar da ƙara a kotun, Detective Aliyu Abidin, ya karanta ƙunshin tuhumar, a nan ne mai shari'a Rabi Isa Kademi ya umarni da tsare shi a gidan ajiya da gyaran hali zuwa makonni 2. Ita kuma kotun za ta yi nazari akan tuhume-tuhumen da ake masa. Bayan fitowa da kotun kuma mun zanta da shi.
Ni kawai na yadda zan kare kaina ya matsa in gudu gida ne.
To amma ai an ce da ka caka wukar sai da ka ja ta har jijiyoyinsa suka tsinki.
Ban ja ba, sabida na kawai gama raunin ne a hannunsa da na kai mai ita da na same sa a gaban mutane.
Ya aka yi jijiyar hannunsa ta tsinki?
Wallahi ban sani ba.
Tuni dai an danƙa shi a hannun jami'in gidan ajiya da gyaran hali, Abba Aliyu Kabara, don kai shi sabon matsugunin da kotun ta yi masa a gidan ajiya da gyaran halin. Abubakar Sabo, Baba Suda.
To sanna Abubakar, dattijan cikin gida namu na ‘'yan zazu, kuma yanzu sai jakadiya Nafisa Ahmad, ɗauke da ci gaban rahoton kimiyyar duniyar bil'adama, inda muke kan batun wata gaya ɗaya mai dama duniya.
Allah raya farin wata haske na yake yaɗuwa, haska har da ƙasar ruwa, kifaye su ta ƙaruwa.
Makon da muka yi bankwana da shi, mun ji kowanne irin yanayi wata yake da shi. A wannan mako kuma, za mu ji ko bincike ya iya gano wane ne ya fara zuwa duniyar wata?
Rashi ta fara tura kare. Sunan karen Laika, kuma an tura shi ranar 3 ga watan 11 na 1957, ya je kuma ya dawo. To daga nan kuma ta tura wani mutum da ake kiran suna Yuri Gagarin, aka tura shi a shekarar 1961, wato ranar 12 ga watan 4 kenan.
Shine mutum na farko.
Shine mutum na farko da Rashi ta fara tura ya je ya dawo. Daga nan kuma Amerika ita ma ta tura nata ranar 20 ga watan 7 1969, Amerika ta tura mutum biyu, wato na farko Akwai Armstrong da kuma Edwin Buzz, wanda su ne mutum biyu da Amerika ta tura. Ta tura su ranar 20 ga watan 7 na shekarar 1969. Wannan shine a taƙaice.
Ana cewa idan aka je duniyar wata ba a dawowa.
Ana dawowa. Duk da dai a tafiyar akwai abubuwa da suke faruwa na haɗarurruka, don wannan ya haifar da mutuwar mutane da dama, wajen mutum 20 kuma fiye da haka sun mutu yayin tafiyar wannan zuwa duniyar wata. Inda misali Yuri Gagarin ya je ya dawo, su Armstrong da Amerika ta tura sun je lafiya sun dawo lafiya. So ana zuwa ana dawowa, amma ana samun haɗari a tafiyar.
To sai Allah ya kai mu wani makon, za mu ji kowane irin halittu ne a cikin duniyar wata. Nafisa Ahmad, Baba Suda.
Allah raya farin wata haske na yake yaɗuwa, haska har da ƙasar ruwa, kifaye su ta karuwa.
To mai sauraro, da haka ne shirin na wannan rana ya kammala. Abba Ibrahim lafazi ne jami'in da ya ɗawainiyar sada ni da ku, sai abokan aiki ‘yan biyar sarakan zazu, har da sa'idan Muzammil Ibrahim ya kasai, ni kuma Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki. Nake rufewa da tammad bihamdillahi na bar ku lafiya, wassalamu alaikum.